Guda da shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama. Amma Allah bai rubuta masa ya zo ya rusku da cikin tawagar sahabban ma'aikin Allah ba, saboda hidimar mahaifiyarsa.
Allah.
Mahaifiyarsa tana kwanciyar hannun Allah, sai dai a tayar da ita, a kwantar da ita, a ci da ita, a sha da ita, komai shi yake mata. Naka da ma'aikin Allah ya bayyana ya musulunta, yana so ya je ya risku da ma'aikin Allah, ga kuma halin da yake ciki na wannan hidima babba da yake Allah ya jibinta masa ita ta mahaifiyarsa. Ya tura a nema masa izini wajen ma'aikin Allah, ga halin da yake ciki, yaya ya baro mahaifiyar ya taho ko kuwa ya zai? Ma'aikin Allah ya ce a'a, kar ya taho, ce ya zauna ya ci gaba da kula da mahaifiyarsa. Naka bisa umarnin ma'aikin Allah ya rasa suhuba. Da haka ake izinarsa, wato shine shugaban tabi'ai. Duk wanda ba sahabi ba to a bayan Uwaisul Qarani yake. Kuma ma'aikin Allah ya bayyanar da wannan maziya ta ya ba shi wata daraja ta daban wacce sahabban ma ba su samu irin ta ba. Saboda ma'aikin Allah yake cewa, ya ba su labarin gaibu cewa za ku haɗu da Uwaisul Qarani a cikin tawagar hajji da za ta zo da ƙasar Yaman. To ya gaya wa Sayyidina Ali da Sayyidina Umaru, ya ce in kun samu haɗuwa da shi to ku nemi ya roƙa muku gafarar Allah. Mu dubi wannan lamari. Sayyidina Ali ne da Sayyidina Umaru, ma'aikin Allah ya yi ishara ga wani bawa, ya ce in sun haɗu da shi su nemi ya musu addu'a, ya roƙa musu gafara wajen Allah. Darajar ba ƙarama ba ce, girman ba ƙarami ba ne. Hakan ku aka yi, ya zama suka yi ta lalibansa shekara-shekara, sai a shekarar ƙarshe ta Sayyidina Umar, a shekarar da za a kashe shi, ƙarshen khilafarsa, suka je aikin hajji shi da Sayyidina Ali. Na kamar da ma'aikin Allah umarce, suka yi ta cigiya a cikin mutanen Yaman. Can wani mutum ya ce, to ni akwai wani ɗan uwa nawa ana kiransa Uwaisu, amma na tabbatar ba shi kuke nufi ba. Dan bayan da za a yi wannan, ya ce ba wani galihu ne da shi ba wani mutum ne da za a ce wane ba. Ce da haka na tabbatar ba shi kuke nufi ba. To suna jin haka, su kuwa sai suka ga wato na'am, sai suka ga wato wanda suke neman kenan. To amma dan kar su ja hankalin mutane, abin ya zama wani abu daban, sai suka haɗiye, sai suka silale daga cikin jama'a, sai suka tambayi wannan mutumin, suka ce a ina yake shi wannan ɗin da kake faɗa? Shi yana can daga bayan gari, yana can yana kiwon bisashe, yana can makiyayi ne, yana kiwon bisashe. Suka tafi daidai inda aka wazabta, suka same shi, suka yi masa sallama, ya ansa, suka ce ba Allah, waye kai? Suna so su tabbatar. Ya ce ai wani miskinin bawan Allah ne mai kiwon bisashe. Suka ce ba wanda muke nufi ba. Suka ce ya sunanka? Sai ya ce bawan Allah. Sai ya ce Abdullahi. Suka ce ai mu ma duk ibadullahi ne. Suka ce sunanka wanda aka raɗa maka suna da shi. Sai ce a ya ce to kuka bayan Allah, wannan tambaya ta ƙwaƙwaf ta mece ce haka? To sai suka kwantar da hankalin, suka ce ai kaji kaji, ba a banza muke ta wannan binciken a tare da kai ba, ma'aikin Allah ne yi mana wasici da kai, ga umarnin ma'aikin Allah a tare da mu. Yana jin haka ya girgiza, ya sake kintsuwa, ya ce gaisuwa ta gare shi, raina fansa gare shi.
Suka ce to ma'aikin Allah ya ce in mun haɗu da kai mu karanta maka gaisuwarsa, ya ce yana gaishe ka, kuma ma'aikin Allah ya ce kai mana addu'a ka roƙa mana gafara. Ya amsa gaisuwar ma'aikin Allah, ya ce to kuma umarnin ma'aikin Allah sam'an wa ɗa'atan alal aini war ra'si. Ya ɗaga tafuka ya yi musu addu'a. Bayan ya yi musu addu'a, sai na Umar ya nemi ya ce to da Allah ina so ka ɗan jira in je ɗan samo maka a cikin ɗan albashi na, in samo maka wato halaliya ta tsantsa, in samu ɗan abin da zan ƙara maka guziri da shi, da kuma ɗan abin da na zo da shi na safayar tufafi, in je in zo maka da ɗan tufafi, saboda sun same shi rigar gashi ce ma a tare da shi. Ya ce a'a, ya ce to a gaskiya ba zan iya muku alkawarin cewa zan jira ku ba. Ya ce abin da za ka kawo min na dukiya, ya ce kaga sana'a ta kiwo nake, waɗanda nake wa kiwon kuma suna biya na, abin da suke biya na ma ya ishe ni ci na da sha na. Ce in ka kawo min wani abu daban kuma, ya ce me zan yi da shi, na sa shi a ina? Ka ji mazajen fa. Ya ce tufafi kuma, ya ce yanzu ka ga rigar buzu ce a jikina, rigar gashi ce. Ya ce yanzu kana ganin shekara nawa zan yi har na kashe wannan buzun da yake a jikina? Ya ce kuma ina ganin, yake gaya wa Sayyidina Umar, ya ce ba za ka sake gani na ba sai tashin alkiyama. Hakan kuwa ya faru, sai ya zama a wannan shekarar shi Sayyidina Umar aka kashe shi. Shi kuma Sayyidina Ali a ƙarshen lamari, shi Sayyidina Uwaisu zuwa ya ma ya rusku da rundunar Sayyidina Ali. Yana a tare da Sayyidina Ali, ina zaton Asifin ya shahada, yana cikin tawagar Sayyidina Ali.
نعم. وبأمراء يؤخرون الصلاة عن وقتها.
Wato Allah ba mu albarkacinsu, Allah saka musu alkhairi. In ka dubi waɗanda Allah ya zaɓa wa Sayyidina Ali, za ka ga wato su ne ƙunarin nagartattun, mafiya nagartar, mafiya ilimin, su aka zazzaɓa masa. Ba yawa ne da su ba, babu quantity sai quality. Ba quantity sai quality. Yanzu kaga irin su Abu Zarrin ne, irin su Salman al-Farisi ne, irin su Bilal ne al-Habashi, irin su Huzaifa ne ibn al-Yaman, irin su irin su irin su. Allah ba mu albarkacinsu.
وبأمراء يؤخرون.